So bayan ka yi sign up a cikin ita wannan GMGN ɗin, yana da kyau kamin ka fara aiki da ita ka tabbatar da cewa ka ƙara ƙarfafa tsaro na wallet ɗinka. Don haka za ka je a nan sama in nan ne za ka danna. So bayan ya buɗe, kamar yadda muke gani, akwai wurin security a nan wurin nan, sai ka danna wurin security ɗin. Bayan ka danna, za ka ga ya baka account security. Don haka za ka iya amfani da passkey, za ka iya amfani da email address naka, za ka iya amfani da Google Authenticator. Amma abun da ya fi daɗi shine ka yi linking na email ɗinka, sannan kuma ka yi linking na Google Authenticator, su kawai sun wadatas. Don haka za ka danna jikin email ɗin ne. Bayan ka danna a nan, za ka sa email address ɗin naka. Bayan ka sa email address ɗin naka, kai tsaye za su tura ma da ainihin code a cikin wannan email ɗin. Bayan sun turo ma code ɗin, sai ka ɗauko wannan code ɗin, ka zo nan ka yi pasting nashi, ka yi confirming. Bayan ka yi confirming, za su aza maka. So idan su aza ma a nan wurin email ɗin kenan, a nan shi kuma wurin Google Authenticator, za ka yi installing na Google Authenticator ne. Idan ka yi installing ɗin nata, shi ma kan shi za su tura maka. Idan sun tura maka, sai ka zo kawai ka aza shi a nan wurin nan. Bari mu yi na Google Authenticator ɗin nan, bari mu danna. So bayan ya buɗe, kamar yadda kuke gani a nan, za ka yi copy na wannan key ɗin ne. Bayan ka yi copy na wannan key ɗin, so kamar yadda kuke gani, bari mu danna wurin import ɗin nan. Nan zai kai ka direct zuwa Google Authenticator idan har kana da shi. So ni kamar yadda kuke gani ina da shi ne, shi yasa ya kawo ni a nan ciki direct. Don haka bari mu danna wurin yes ɗin nan. So bayan mun danna, za ka yi scrolling ƙasa ne. Idan ka yi scrolling, kamar yadda kuke gani, gashi nan ta riga ta hau, sai ka koma. Sai ka yi pasting ɗin shi a nan wurin ƙasa ɗin nan. So bayan ka yi pasting ɗin shi, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ya riga ya yi. Don haka za ka koma baya. Wannan ya riga ya hau kenan na Google Authenticator. Shi ma na email address haka nan za ka yi shi. Idan ka yi shi haka, to ka ƙara ƙarfafa tsaro kenan na wallet ɗinka. Sai a nan na ƙasa shi kuma wurin wallet manager. Wannan zai baka dama ne ka aza wani wallet a kai. Idan muka diba a nan sama ina za mu ga wallet address wanda ya ƙare da A7. Wannan shine ainihin wallet address wanda muke da, wanda muke amfani da shi. Don haka idan kana da buƙata, za ka iya buɗe wani wallet a nan wurin nan. Za ka iya danna a wurin multi wallet manager ɗin nan, sai ka yi adding wani wallet. Amfanin shi wannan adding ɗin na cikin wurin multi wallet ɗin nan, shi zai baka dama ne, misali a nan cikin nan za ka iya copy trading, ya zan da cewa guda biyu kake amfani da shi. Kana amfani da wancan na cikin ainihin GMGN ɗin, kana amfani da wannan. Don haka za ka zo a nan wurin create wallet ɗin nan, za ka danna jikin shi. Da ka danna, kai tsaye za ka ga ya ƙara creating. Ai kun lura da nan address ɗin guda biyu ne kawai, yanzu ya ƙaru da guda. Idan ka ƙara dannawa, za ga ya ƙaru, gashi nan kun ga guda huɗu. So don haka kowane za ka iya depositing a kan shi, sannan kuma ka iya trading da shi cikin ga. Idan ka yi trading nashi, nan za mu ga akwai wurin deposit, akwai wurin withdraw, akwai wurin buy ɗin nan. A nan wurin deposit za ka iya deposit a nan cikin nan, sannan ka yi withdraw daga nan kuma zai fita lafiya lau. Za ka iya copy trading a nan, za ka iya tracking da dai sauransu. Amma duk cikin nan ba wai shi ne manufa ba a nan. Don haka bari mu koma mu je can inda muke da buƙata mu yi bayani a kan shi. Wancan idan har kana da buƙatar multi wallet haka, to shine za ka je a can wurin, shine zai baka dama ka iya creating na wasu wallet daban-daban. A nan idan muka diba, za mu ga akwai wurin watchlist nan na farin kenan. A nan wurin watchlist ɗin nan, shi zai baka dama ne ka iya aza wasu ainihin token waɗanda kake son ka yi research a kansu, ko kuma waɗanda ka gama researching a kansu kana son ka dinga ganin su a kowane lokaci. Maimakon a ce ka dinga ɗauko ainihin token address ɗin kana zuwa kana pasting nan, sai ka yi selecting na waɗannan tokens ɗin a nan wurin nan, za ka gane su kai tsaye. Misali idan ka danna wurin plus ɗin nan, to nan zai ce ka yi selecting na group name wanda kake da buƙata na wannan token ɗin wanda za ka aje. Muna iya mu ce to bari mu ce Arewa Nice Space.
So kun ga ya ce muna guda 10 suke da buƙata, na sa 13, bari mu bar shi kawai na see in date. So kaga yanzu mun riga mun yi creating na group wanda muke son mu ringa amfani da shi. Za ka iya zuwa nan sai ka ringa ganin token ɗinka waɗanda kai selecting nasu. Ba wai lalai su yi wani suna ba, duk sunan da kaga za ka iya sa ma tokens ɗin domin ka aje su. Wannan zai baka dama ne ka jera token ɗin naka. Ya zan da cewa wa'inga ka san yadda suke, wa'inga ka san yadda suke. Akwai wanda za ka gani yana sayan token ne da yawa, don haka za ka iya rarraba su. A nan wurin na fari ɗin nan kenan, wurin watchlist. So sai nan na gaba shi kuma wurin trenches nan. A nan wurin trenches idan muka shigo shi za mu ga yana da sassa guda uku. Akwai new creation, akwai completing, sannan kuma akwai completed. Wa'innan abubuwa ne da dama. Bari mu fara da wurin new creation ɗin nan. A nan wurin new creation ɗin nan, sabbin tokens ne wa'inda yanzu yanzu ake kan zuba musu liquidity. Ma'ana token ne wa'inda ake ƙirƙira yanzu yanzu. Za mu ga 'yan sakwanni ne kaɗan aka gama ƙirƙirar su aka aza su ga DEX. Don haka token ne wa'inda ba a riga an fara tantance su ba. Ba a riga an fara tantance su ba game da ingancin su ko kuma game da haɗarin su. Tokens ne wa'innan masu haɗarin tsiya, saboda a nan ne ake sniping trading, a nan ne ake degen trading, a nan ne ake wani trading mai haɗari wanda ka sani, domin nan ana yankenta ne kawai daga sama. Duk abun da ta faɗa shine kyawu idan an faɗi, idan kuma an samu riba. Don haka wannan zai kan iya kasancewa caca, sannan kuma zai iya kasancewa saɓanin haka nan. Token ne za ka siye wa'inda yanzu yanzu ake kan ƙirƙirar su. Idan za mu diba, wani yana kan shigowa ne ma da market cap bai wuce 4K ba, wani ma ƙasa da haka nan, wani 2K, wani makamantan wa'innan za mu gani. To irin wa'innan idan ka ce ka yi investing a kansu, zai yiwu ka samu riba mai yawa, sannan kuma zai yiwu ka faɗi faɗuwar da ba za ta gaza ribar da za ka iya samu ba. So sai nan na gaba shi kuma wurin completing ɗin nan. A nan wurin completing ɗin nan, token ne wa'inda ake kan tantancewa. Token ne wa'inda ake kan tantancewa ko dai a wurin rauninsu ko kuma a wurin abun nan ingancinsu. Ko kuma token ne wa'inda ake kan azawa akan wasu DEXs, ko kuma token ne wa'inda suke kan samun pool mai ƙarfi. Ina fatan mun fahimta. Sai nan shi kuma wurin completing ɗin nan. A nan wurin completing shi kuma token ɗin an riga an gama tantance su. Ko dai an gama tantance su a wurin rauninsu ko kuma an gama tantance su a wurin ingancinsu. A nan wurin nan kenan, ba wai idan ka gane shi wurin completed ɗin nan ba shi ke nuna ingancin token. A'a, an gama tantance shi ne. Ko dai ya gama samun ɗaukakuwa ko kuma ya gama samun faɗuwa, duk abun da ya auku a kai. Za ka iya ganin wani minti 3 da ya wuce, wani minti 4, wani awa 1, wani awa 5, makamantan haka duk za ka iya gani a cikin completed ɗin nan. Ma'ana token ne wa'inda aka riga aka gama tantance su akan blockchain ɗinsu. So nan a wurin new creation ɗin nan zai iya kasancewa kamar primary, nan wurin completing ɗin zai iya kasancewa kamar secondary, nan wurin completed ɗin nan zai iya kasancewa kamar highest school za mu iya cewa. Idan token ya iso nan, to ya riga ya iso mataki ne na ƙarshe. So sai nan na gaba shi kuma wurin new ɗin nan. A nan wurin new ɗin nan yana da alaƙa da wurin trenches ɗin nan, wurin new creation. Amma sai dai bambancin su shine a can wurin new creation ɗin nan za ka iya samun token waɗanda suke nagartattun token ne. A nan shi kuma wurin new ɗin nan token ne waɗanda ake amfani da su wurin degen trading. Ma'ana token ne waɗanda ba a riga an gama confirming na liquidity pool ɗin nasu ba, ba a gama confirming na liquidity ɗin nasu ba, yana cikin main pool ne. Ba a riga an gama confirming ba. Don haka za ka iya zuwa a nan ka siya token kamin ya iso ga DEX. Ma'ana kamin ya riga ya iso ga DEX za su iya baka a farashin wannan. Idan muka diba mu lura a nan wurin nan, za mu ga wurin transaction ɗin mu ga zero, sannan kuma wurin market cap ɗin nashi shi ma mu ga zero. So token ne waɗanda ba a riga an gama confirming na transaction ɗin nasu ba. Za ka ga yanzu yanzu wasu ake confirming nasu, wasu kuma za ka ga ba a ma riga an yi confirming ɗin nasu ba. Don haka za ka iya amfani da wannan sai ka yi degen trading idan har kana da buƙata. Ana samun riba sosai, sai dai kuma yana da haɗari a matsayinka na musulmi. Saboda gaskiya caca ce. So sai nan na gaba shi kuma wurin trending ɗin nan.
A nan shi kuma wurin trending ana nuna ma tokens ne, misali waɗanda suka yi trending minti 1 da ya wuce, token waɗanda suka yi trending minti 5 da suka wuce, token waɗanda suka yi trending awa 1 da ya wuce, token kuma waɗanda suka yi trending awa 6, sai kuma token waɗanda suka yi trending awa 24 da ya wuce. So idan muka diba a nan wurin nan, shi kuma yana nuna ma ne nan za ka yi applying ne na wani filter wanda kake da buƙata wannan token ɗin ya kasance. Misali, za ka iya zuwa ka ce to kana da buƙatar wanda yake da top 10 kaza, ko kuma wanda aka yi burning na pool ɗin nashi, ko kuma ka ce to kana da buƙatar sabon token wanda yake da age, misali shekaru ko kuma mintuttuka ko awanni ko sakwanni, ko kuma wanda kake da adadin liquidity kaza, ko kuma wanda yake da adadin holders kaza, ko kuma wanda yake da wani percentage na insider wanda suka riƙe. Za ka iya zuwa a nan ka yi applying nashi. Bayan ka gama, sai ka yi confirming. Amma kafin nan, a nan wurin nan mu lura akwai inda za mu ga wurin age, akwai inda za mu ga wurin liquidity, akwai inda za mu ga wurin price. To a nan za ka iya daddannawa su ma duka caccanza su. Duk ka danna haka, za ka ga yana kan canza ma, ya baka sabbi ya kuma baka tsoffin token. Nan kuma wurin liquidity ɗin shi ma za ka iya dannawa, za ka ga kana dannawa yana canza maka a nan wurin liquidity. A nan wurin price shi ma za ka ga kana dannawa yana canza ma wasu tokens, yana baka wasu. Sai nan shi kuma wurin trading volume ne yake magana, sannan kuma da transaction ɗin wanda aka yi a kai. A sama shine trading volume ɗin, a ƙasa shine transaction ɗin da aka yi a kan wannan token ɗin. So sai nan shi kuma na gaba, shi kuma wurin MC ɗin nan, wannan market cap ne. Za mu gani ga market cap a sama, sai shi kuma ga wurin 1 hour percentage. To don haka za mu ga 1 hour percentage ɗin na wannan token ɗin. Percentage ɗin da wannan token ɗin ya samu a cikin awa ɗaya shine 13.8% ya samu na awa ɗaya da ya wuce a cikin wannan token ɗin. Don haka za ka iya ganin duk wani bayani a nan wurin nan. So wa'innan trending tokens ne wa'inda suka yi tashe, misali awa 24 da ya wuce. So sai na gaba, shi kuma wurin X stocks ga. A nan wurin X stocks ɗin nan yana magana akan synthetic tokens ne. Amma idan za mu diba a nan, ita kuma wannan GMGN ɗin ta ce muna "not investment advice", ma'ana ba za ta ba mu shawarar yin investing na kuɗinmu ba a cikin wa'innan tokens ɗin. Wa'innan tokens ne na stock trading wa'inda za ka gani akwai Amazon a ciki, akwai Apple a ciki, sannan akwai gold da dai sauran irin Tesla da sauransu. So don haka za ka iya zuwa a nan ka yi investing a stock market. Za ka iya zuwa a nan ka yi investing a stock market, amma dai sai dai yana da haɗari sosai. Saboda idan za mu diba nan, ba wai ainihin stock market ɗin ba ne, a'a, wasu ne wa'inda aka kwaikwaya makamantansu wa'inda za su ringa tahiya da trading volume na wa'incan, amma sai dai wa'innan suna under control ne na wani dev wanda ba wai ainihin market ba ce ta stock market ɗin. An dai ƙirƙire ta ne, copy ce ta stock market, shine suka fitar da ita synthetic tokens. Shi yasa ita wannan GMGN ɗin ta ce to akwai haɗari a nan wurin nan, idan za ka yi investing ka je can ka samu tokens waɗanda kake da buƙata. So wa'innan a nan sama in nan kenan idan za mu diba. Don haka bari mu koma a nan wurin trenches ɗin nan in muna bayani akan wa'innan tokens ɗin. Su wa'innan fasaloli da suke jikin kowane token a wurin nan sun bambanta da yadda suke a cikin laptop. Don haka za ka danna nan wurin nan ne domin ka ga cikamakin sauran gaba ɗaya. So idan muka diba, za mu gani a jikin kowane token iya ƙwara biyar ne kawai aka ba mu dama mu yi selecting mu gani. Ga su nan, za mu ga da top 10 holders, sannan da insider, da rug, sannan kuma da abun nan bundlers. Sai kuma nan wurin dev migrated, su ne guda biyar wa'inda aka ba mu dama mu yi selecting. Ba a ba mu dama mu yi selecting na calls ɗin nan ba, ba a ba mu dama mu yi selecting na dev ba, ba a ba mu dama mu yi selecting na sniper holders ba, ba a ba mu dama mu yi selecting na dev bond ba, ba a ba mu dama mu yi selecting na phishing ba, ba a ba mu dama mu yi selecting na total peace ba. Don haka bari in ɗauki kowane daga cikinsu nan in maku bayani in case ko da ma a ce za ka yi amfani da laptop ɗinka, idan ka ga wannan alamun to ka san me yake nufi a jikin kowane token da ke wurin nan. So wannan na farin in shi kuma top 10 holders ne. Shi wannan top 10 holders yana magana akan mutum 10 waɗanda suka fi kowa riƙe wannan token ɗin.
Suna da percentage nawa ne? Shine nan za ka ga alamun mutum a nan wurin nan, sai ka ga an ce to top 10 holders percentage nawa suke da shi, yana kan nuna maka. Shine za mu gani a nan sama ina wurin token ina na fari, za mu gani yana da 45%, ma'ana top 10 holders suna riƙe da 45%. Sai nan na ƙasa shi kuma wurin insiders ne. Wannan wurin insiders yana ɗan da alaƙa da top 10, sai dai ba wai ta kurkusa ba. A nan wurin insider ɗin nan shi kuma yana magana akan wani wallet ko kuma wani mutum wanda yake da alaƙa da dev. Ainihin wanda ya ƙirƙira token ɗin yana iya a lokacin da ya gama ƙirƙirar token ɗin sai ya ce to zai sayar da shi kafin a gama confirming na transaction ɗin shi akan mempool. Kamin a gama confirming ɗin nashi, in misali idan yana tunanin da cewa idan wannan token ɗin nashi ya shigo kasuwa yana iya kai daraja ta dala ɗaya, sai siyan maka kai kuma a matsayin 0.5%. Wannan shine ake kira da degen trading. Shine zaka ga suke yi mafi yawan 'yan caca na, zaka ga suna yin shi ne da zimmar samun riba mai yawa. Bayan kuma ya shigo kasuwa sai ka ga ya canza, yana iya wataran ka ga an samu riba, wataran kuma ka ga an faɗi. To za su zai siyan ma ne a wannan farashi ɗin, wanda farashi ne wanda shi kan shi bai da tabbacin zai iya isowa wannan farashi, ko kuma idan ya iso market ɗin yana iya ya ƙara fiye ma da haka nan. Duk ana iya samu, ya danganta ne. To wa'innan insider ɗin zaka ga sun siye ainihin token a wannan farashi ɗin. Bayan sun siye, idan ya shigo kasuwa, bayan ya shigo kasuwa idan ya yi daraja, to zaka ga sun fi kowa riƙe kaso mai gwaɓi na wannan token. Idan har suka ce su sai da wannan token ɗin nasu, za su iya taɓa darajar kasuwa. A nan wurin insider kenan. Don haka su insider waɗanda suke siyan token ne da wurwuri. So sai wannan shi kuma na ƙasa wurin rug ɗin nan. Wurin rug ɗin nan alamu ne wanda zaka gani token yake bayarwa na cewa akwai yiwuwar rug pull ga wannan token ɗin. Zaka ga yana iya baka percentage. Misali idan percentage ya yi sama, ya iya isowa irin 80 ko kuma 60 ko 70 ko irin 90, to zai iya kasancewa rug pull ne. Wannan alamomi ne wanda ba kowane irin platform zaka ga yake baka irin wannan dama ba. Don haka idan har muka diba a cikin jikin wannan token ɗin wanda yake saman nan, za mu gani wurin rug ɗin nashi akwai 95%. Don haka akwai yiwuwar rug pull akan wannan token ɗin. Shi yasa kaga sun fitar maka da percentage ɗin nashi 95%. So sai wannan shi kuma na ƙasa wurin bundlers ɗin nan. A nan wurin bundlers ɗin nan yana nuna ma ne idan akwai wani transaction wanda aka yi, manyan transaction waɗanda aka yi akan wannan token ɗin. Ma'ana idan an yi wani manyan transaction akan wannan token ɗin, da yiwuwar zai iya taɓa darajar kasuwa. Shine nan zaka ga suke magana. Don haka zaka gani idan muka diba a jikin wannan token ɗin wanda yake sama, za mu ga 0%. Babu wani percentage na transaction wanda aka yi mai ƙarfi na wannan token ɗin. Idan misali aka ce an yi transaction na wurin 40% na wannan token ɗin, to kaga darajar shi ta ragu sosai. Idan kuma an yi transaction na wurin 20% ko wani abu makamancin haka na wannan total supply ɗin, darajar shi tana iya taɓuwa. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin KOLs ɗin nan, a nan yana magana akan key opinion leaders ne. Misali idan akwai wasu influencers ko kuma wasu manya masu faɗa aji a cikin crypto space gaba ɗaya waɗanda suke riƙe da wannan token ɗin, to zai iya nuna su. Amfanin wannan shine idan misali akwai wasu influencers ko kuma wasu manya waɗanda suke riƙe da wannan token ɗin, to da yiwuwar wannan token ɗin zai iya yin daraja. Shine amfanin wannan. So sai nan shi kuma wurin dev migrated ɗin nan, a nan wurin dev migrated suna magana akan dev migration ne. Misali idan dev ya yi ƙaura daga tsohon smart contract zuwa sabon smart contract, wannan zai iya kasancewa ta siffa biyu ne. Ko dai an yi wannan domin ƙara ƙarfafa tsaro ga wannan token ɗin, ko kuma an yi wannan domin salo na zamba. Ya danganta. So sai nan na gaba shi kuma wurin dev ɗin nan. A nan wurin dev suna nuna percentage ne wanda dev yake riƙe da shi. Ma'ana percentage wanda ya ƙirƙira wannan token ɗin yake riƙe da shi na total supply ɗin. Za su nuna ma shi kai tsaye. Da yake a nan wurin tokens ɗin idan mun lura ba su sa shi ba, amma idan da laptop kake amfani za ka ga suna iya baka dama ka iya selecting nasu gaba ɗaya lokaci guda, ko kuma su baka wasu kaso daga ciki masu yawa waɗanda suka fi yadda za ka yi amfani da shi a waya. So sai nan na gaba shi kuma wurin snipers hold ɗin nan. A nan wurin snipers hold ɗin nan suna magana akan ko akwai wani bot ne ko kuma wani mutum wanda suka siya token kamin kowa.
Da yawa za ka gani wasu snipers suna sayan token ne ba wai don su siyar ba, a'a, don su riga kowa siye su yi holding nashi. To idan har sun yi holding nashi, how many percentage suka so daga baƙar kasuwa? Ma'ana sun so shi daga mempool ne. How many percentage suke riƙe da shi? Wannan idan har suna riƙe da kaso mai yawa, yana iya kasancewa mai wahala a iya samun riba sosai a cikin wannan token ɗin. So sai nan na gaba shi kuma wurin dev burn ɗin nan. A nan wurin nan suna magana akan shin dev ɗin yayi burning na liquidity ɗin ne, ya ƙone liquidity ɗin ne, ko kuma a'a, ya rufe liquidity ɗin ne na wani ɗan lokaci. Idan ya rufe shi, to how many percentage ne ya ƙone daga ciki? Idan kuma bai ƙone kowane guda ba, to za ka gani a nan wurin nan. So da yake nan kun ga ba su riga sun nuna mana shi ba, amma idan kai selecting nashi ka cire guda daga cikin biyar ɗin nan waɗanda suka baka zaɓi, za ka gani ya hau kai. Wannan suna magana akan shin an riga an rufe liquidity ɗin ne ko kuma a'a, an ƙona liquidity ɗin ne. Idan an ƙone shi, to percentage nawa ne aka ƙone? Shin an ƙone 100% ne na liquidity ɗin gaba ɗaya? Misali, idan dev ya gama ƙirƙirar token, to idan ya zo ya zuba mashi liquidity, yana iya rufe shi na tsawon wata ɗaya, ko kuma ya rufe shi na tsawon shekara ɗaya, ko kuma ya rufe shi na tsawon wasu satuttuka, ko kuma ya rufe shi na tsawon har abada. To idan ya rufe shi na tsawon har abada, ma'ana ba za a iya sake iya cire kuɗi a cikin wannan pool ɗin ba. To ka gani, shine za ku gani a nan wurin burn ɗin nan. Dev burn ɗin nan za ka gani shi, to an yi burning 100%. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin phishing ɗin nan. A nan wurin phishing ɗin yana magana akan idan akwai wasu tokens ne waɗanda ke cikin wani wallet wanda yake da alaƙa da scammers ko kuma phishing, to zai nuna ma alamu ko kuma guda nawa ne ko kuma babu su. Nan shi kuma na ƙasa gaba ɗaya wurin total fees ɗin nan zai nuna maka adadin fees ɗin waɗanda aka kashe wurin ƙirƙirar wannan token ɗin. Ko dai an biya wurin fees na wurin mempool ɗin, wurin confirming na transaction ɗin nashi da wasu abubuwa haka, duk kuɗin da aka kashe zai nuna maka su gaba ɗaya a wurin nan kenan. Gaskiya wannan GMGN ɗin za ta fi daɗin aiki idan da laptop kake aiki. Za ta fi daɗi saboda ni ina amfani da su gaba ɗaya, na san yadda suke. So don haka wannan shine takaitaccen amfanin wa'innan abubuwan gaba ɗaya. Bari mu koma a nan baya domin mu gani sauran abubuwa waɗanda ban yi bayani ba waɗanda ke jikin token ɗin. A kowane token nan da za mu gani, idan mun diba a nan ƙasan nan, su ne abubuwa waɗanda muka yi bayani. A nan wurin holders ne, a nan shi kuma wurin insiders ne, a nan shi kuma wurin rug ne, a nan shi kuma wurin bundlers ne, a nan shi kuma wurin dev migrated ne. Sai kuma nan saman nan inda za mu gani, wannan yana nuna ainihin lokuta waɗanda aka ƙirƙira wannan token. Kun ga an ƙirƙiri wannan token minti 5 da ya wuce. Nan shi kuma na gaba yana magana akan holders ne na wannan token ɗin. Shin mutum nawa ne suke riƙe da wannan token ɗin, ko kuma mutum nawa ne suke kan saye da sayarwa na wannan token ɗin? To za ka gani ga sunan mutum 100 da wani abu. Sai nan shi kuma shine trading volume na wannan token ɗin, hada-hadar da aka yi da shi, saye da sayarwar da aka yi. To kun gani ga adadin kuɗin da ya hau nan na wannan token ɗin. Sai nan shi kuma wurin na gaba wurin MC ne. Wannan market cap ne, ya kamata a ce mun gane shi ma kamin in yi bayani a kai. Wannan market cap ne. Sai nan shi kuma na sama, shi kuma wurin alamun search ɗin nan wanda muka gani, wannan yana kan iya kasancewa ko dai a yi linking na explorer a kan shi ko kuma a yi linking na wani handle na cikin wannan abun.